Sai ganyen mangwaro guda 30 ɗin nan.
Masha Allah. Ganyen mangwaro guda 30 yana taimaka ma ciwon kafa da hawan jini da ulcer. Yana taimakawa mutumin da yake kasa tashi zuwa sallan asuba. Yana taimakawa mutumin da gwiwarsa yake ƙara kat-kat. Yana taimakawa mutumin da yake samun wahalan bayan gida ko nauyi da tumbiya masa yawa. In aka samu guda 30, amma manya waɗanda suka riƙa, sai a wanke shi da gishiri. Aka wanke shi da gishiri, sai a samu fiye guda huɗu. Me yasa muke cewa fiye guda huɗu ko biyar? Saboda a samu kamiyan ya zama daidai. In aka samu guda biyar, a tafasa wanda ake so a masa, aƙalla ana so ya kai minti 10, 15. Kaga ya gama da huwa, ya juya kenan. To kofi kuma, kofin mai shayi ake so a sha. Na farko, in Ramadana ya shiga, ana so kafin a yi sahur, kafin ka ci sahur ka sha shi. Na biyu, bayan ka yi sahur ka sha shi. In kuma ka samu dama kafin sahur ba, to bayan sahur ya zama shine ruwan da za ka sha. Inda hali ana buɗe baki, in ka fara shansa, to zai taimake ka da izinin Allah, duk cutar da take jikinka, ko da sanyi ne da ulcer da ciwon kafa, sai ka fitar da shi, bare kuma ciwon hawan jini. Hatta masu ciwon suga yana musu magani da izinin Allah. Sannan kuma in ka zo bayan ka ci abinci bayan sallar tarawihi ka sake sha, in ka zo kwanciya ka sha. Kaga lokaci ɗaya a wuni ka sha su huɗu kenan: bayan sahur, bayan ka yi buɗe baki da shi, bayan cin abinci, sallar tarawihi, sai lokacin kwanciya. To duk mutumin da ya wannan, da izinin Allah, a tsakanin sati 2 Ramadana sai ya zama sallar tahajjud ma shi zai zo jira kowa a masallaci. Kuma in ka sha, zaka ji ka tashi da safe ba ciwon jiki, ba komai, da izinin Allah. Wannan fa yana ba da falalar sunnan Annabi Muhammad. Allah ya sa mu dace. Masha Allah. Ashabul yamin, ashabul yamin. Na'am, faddal sheikh.
Wannan tambayar da yake, ya ce ruwan reɗin nan, kamar da ruwa, yawan ruwan da za a dafa.
Jamil jiddan. Ya danganta da girman bishiyar. In yana da girma, sai an sa fiye wata guda 6, lita 3. In bayi da girma kuma, sai an sa fiye wata guda 4 ko 5, saboda in ya dahun akwai ruwan zai ƙone. Amma aƙalla dai kar ya wuce fiye wata guda 6. Kuma ko da ya bushe fa, za a iya ciro shi a wanke, amma sai a daka, a haɗa ganye.